إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
A inda ya halitta a yi ƙarya shine a harkar ma'aurata. Harkar ma'aurata halitta idan gaskiya ta fito ƙarara a wani ɓangaren, to auren ne zai mutu. To a lokacin sai a sakaya a yi abin da auren zai zauna. To wannan fuska kenan. Sai kuma a ɓangaren da za a tserar da rai, mutum ya fito sai ga wani ya sheƙo a guje, akwai hanya ta rabu kamar biyu ko uku, sai ya bi ɗaya. Ana jima sai ga wani da wuƙa a zare ko takobi, sai ce da Allah baka ga wani mutum ina i? To idan gabar i sai ka nuna masa kudu, ce can daga ya shiga. To idan zai banka kai ita fi kai kuma sai ka naka guri, sai ka naka guri can zai yi. To in ya zo shi ba za su haɗu ba, ya tafi. Amma an kace ai ni gaskiya zan faɗa, to za ka sa kisan kai. To wannan ya halatta ka tserar da rai ana. Na uku shine harkar yaƙi. Ba yanda za a yi harkar yaƙi ka faɗi gaskiya, domin shi yaƙi huda'a ɗan yaudara ne. Ka gani, alharbu huda'a, da yaudara ake yaƙi. Saboda haka yaƙi ba ƙarfin jiki ba ne gaba da gaba. Ar-ra'yu qabla shaja'ati shuju'ani huwa awwalun wa hiya al-mahallu sani. Ƙwarewa ita ce yaƙi kafin jarumta masu ƙarfin jiki su zo su saka nasu, in ba wannan aka saka ba abu zai tafi ba. To dole sai an yi ƙarya a harkar yaƙi. Ko jagoran in za a yi sai wani guri daban. A nawa zai yaƙin Maka sai da ya tura wani guri daban, sai suka ɗauka nan za a yi, mutane an tafi can sariya kawai sai fito sai tafi Maka alayhi salam. To haka ake lokacin da aka zo a Hazabu, suka zo suka kewaye Madina, ana taƙa ramin nan, ana ruwan kibiyoyi, kankara tana sauka. Sai Nu'aymul Ashja'i sai zo ya musulunta, yana cikin mutan Maka. Da ya zo ya musulunta a hannun Annabi alayhi salam, yana ga musulunta sai ce da Annabi alayhi me ake so ne? Sai Annabi alayhi salam ce makida. Ce makida kawai ake ce, sai shikenan an gama. Hagar kai yaƙi ce. Sai ya tashi sai tafi gurin Yahuda, ba san ya musulunta ba, su ma mutan Maka da ya shigo cikin su ba san ya musulunta, ya gurin Yahudawa. Sai na zo muku nasiha ta wayannan Larabawa da suke da tsantsar kabilanci da son juna. Wannan da kuke ganin a Maka ɗin da suka taho a Madinan yanzu ya taho, suka zo su yaƙe shi, sun fi son sa fiye da ku. In wani abu ya ɓaci bayansa za su goya. So ku yi hankali da su, ko ba za su cuce ku gaba. In abu ikare za su cutatar da ku. So da kana ba ku shawara ku karɓi zaratan samarin su ku riƙe su a mazaunin jingina. In yaƙi ya kyau shi kenan ku ba su, in bai kyau ku riƙe. In za su yi muku tumbe kuna da rihan a hannunku ku riƙe. Suka ce haka ne, ce haka ne. Yana tashi sai tafi gurin mutan Maka a Hazabun, su sai musulunta ba, sai ce ko Yahudu ba kyau. A ai sun ba su yadda da ku ba, ba abin da za su yi da ku sai sun zo sun karɓi jinginan matasa. In aka abu bai yi kyau ba duk sara wuyayensu za su. Kar ku yadda da sharrin Yahudu yanda yake. Shikenan ya zara jiki, kan ajima sai ga wakilan Yahudawa, wannan kawance ma za mu da shi ba sai an ba mu jingina. Ce to da ce ai ba za mu yadda mu ma. To daga na bai kare. To shine yaƙi haka ake yinsa. To ba a faɗa gaskiya sai an shirye-shirye, to haka ake yinsa. Shi yasa idan aka zo ana yaƙi a faɗi gaskiya to abu ya kare. Saddam Hussein lokacin da ana yaƙin nan, ran da za a yi ma'arakata Baghdad, duk duniya ta yadda ranar za a mutu. Republican Guard sun shirya, sun zauna, dukkaninsu sun yi rantsuwa in dai Amerika ce sai sun ba ta kashi, kuma sun iya.
Suka je suka yi kwantan ɓauna, sai ministan information, 'yan jaridu suka tambaye shi, sai ce ga rundunar mu guri ka za ta yi kwantan ɓauna. Shi kenan ta yaƙi kare kare a rana aka cinye Bagdad. Ma ba da haka ba da Amerika ba gidan da ba za a yi kuka ba rana inda suka zo da daddare. Sun yi shirin da su za su yi musu mummunar ɓana. Kawai sai ce akwai sojojin sana Amurka ta tafi gadan gadan dandanan aka janye a guje aka canja salo. Sai yasa ba a faɗar gaskiya a yaƙi, ba a faɗar gaskiya a yaƙi. Shi yasa ka ga abin da 'yan jaridunmu suke yanzu da yawa akwai kusakurai. In jami'ai sun yi shirye-shirye sai su dinga tambaya wani shiri aka yi musu, ba a faɗa. In an faɗa an yi ba ruwa, an yi baya ba zane, duk wanda yake da wani ya canja wani ya an gama fitowa, yaƙi ya kare, ba a yi haka. Wajen kare rai, ita ma hukuma akan wannan take. Idan aka yi rigima aka kashe mutum 1000, in an tashi sanarwa daga hukuma sai a ce mutum biyu ne ko uku suka mutu, to wannan shine daidai. Amma a dinga zagi ana ce hukuma ba ta faɗa gaskiya, ya za ta faɗi gaskiya? In ta faɗi gaskiya jahilci ta yi. Domin lokacin da aka faɗi aka ce mutum 1000 suka mutu, wace harzuka ne wa'ansu ba za su yi ba? To sai a hargitse, fitina ta tashi, a za a shawo kanta. Wani kuma ya tsorata ya kasa komai. Amma an ce ai kaɗan ne suka mutu, kenan mai tafiya kasuwa sai ya tafi kasuwarsa, mai zuwa sana'a ya tafi sana'a, mai gona ya tafi gonarsa, sannan hankali ya kwanta a ce abin da sauƙi. To haka ake. To irin wayannan guraren a nan ake yin ƙarya. Amma jahili zai dinga sukan hukuma ba sa faɗar gaskiya. To in suka faɗi gaskiya kuskure suka yi, ba a so. Amin. To wannan nan su ne, ita ce amsar da Allah sa mu dace. To yana cikin ai sulhu da ke tsakanin waɗansu, in ana so a sasanta su, ai ƙaryar ake domin abin da yake tsakaninsu na illa ya fita. Daman za ka yi sulhu shi an abu ya ɓaci, ba za ka je ka samu mutum kai tsaye ka ce kai wani zo ku haɗu ba, ba zai yiwu ba. Sai mutum ya je ya aiki, ya faɗi ƙarerai, wani aina ne na ta nadama abin da ya faru, bai ji daɗi ba, ya yarda shi ne bai daidai ba, ba abin da ya dame shi a duniya illa ku daidaita, baya jin daɗin da ba ku huɗa, kaza kaza kaza. Sai an yi kambama wancan kuma an nuna wannan ya damu. To da ya furta kalmarsa, to sai a dan kwafe shi a rarrashe shi. Daga lokacin da ya sauko ce dama ai shine i kaza kaza, to sai ka zara jiki sai ka tafi gurin wancan, shi ma sai ka je ka shirya masa wannan. In ya yadda ya sauko sai zan sai ka koma ka ce to wanda ya kamata da yin haɗa ku, kai ma sai haɗa su, to sai a sasanta. To duk ana wannan. Na kuma harkar ma'auratan kuma akwai wata, shi ma kamar yadda Imamun Naisaburi ya yi, shi kuma an akwai wani abu da ya dubi Allah sai ya haƙuri, sai ya riƙe matar. Kasan shi yana zaune ya isa aure, ya kai munzili ya ƙi, kuma ɗan gata. Sai wata mace ta zo ta ce durƙusa suka gaisa, ta ce na haɗa ka da girman Allah ka aure ni. Sai ce Allah ya wuce da haka, na yadda. Ya sunanki kuma a ina kike? Ta faɗa. Sai je gidansa ya ce ya gama ta da zai aura, ya yadda. Aka aika suke ta mamaki. Nan da nan aka yi komai, aka yi aure, aka yi komai, aka kai amarya. Sai da amarya ta tare, ya shiga ɗakin amarya sai tabbata ya tadda ita jangaɓaɓɓiyar kuturwa ce. Kuturwa ce jangaɓaɓɓiya malam. Ya ce sai ji shi kama kan garwashi. Ya ce amma tun da Allah ta ci sai ya rufe, ya zauna da ita, ya dinga nuna mata ƙauna, ya dinga nuna. Sai ce sai da shekara 25 ita ko kishiya bai mata ba, amma a zuciyarsa ba haka yake so ba, amma ba ta taɓa ganewa ba sai da ta mutu sannan ya auri wata. To yanzu sama suka ce wannan ita ce ƙaryar da ake a wajen aure, ita ma tana ciki da waccan. Ya sa ga to bari zai bari saboda saboda matasa kuma kar a abin nan a buɗe wani abu. To shine yake cewa yana kyautata Allah zato, ko alƙiyama Allah zai kalle shi a wannan, domin dan shi yayi ya wahala sosai, amma yayi haƙuri. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.